A yau yadda ka kai wannan mataki a rayuwa, ba sai wani ya sa ka a gaba ya ce maka ka je ka nemi sana'a ba. Idan akwai inda za ka je ka koyi gyaran waya, ka je ka koya, za ka ci abinci, za ka rayu da shi. Idan akwai inda za ka je ka koyi gyaran kwamfuta, ka kai kanka, ka je ka koya. Ba hanyar da Ubangiji ba zai azurta ka da shi ba, amma ka zauna kana jiran kai a ɗauka a baka, rayuwa ba za ta yiwu da haka ba. In ka ce da haka da ka yi rayuwa, baka kama hanyar gaskiya ba. Yadda muka faɗa, masu wadata ku ji tsoron Allah. Ita iya ribar dukiya shine ka yi abin da zai amfane ka gobe kiyama. Ba a hana ka ba ka gina gidanka, ka ci abincinka, ka saka suturarka, ka wadata kanka, amma wa ahasin kama ahasan Allahu ilaika. Wannan nasiha sai da aka ma Karuna. Yadda Allah ya baka dukiya, ka taimaki jama'a, ka kyautata wa bayin Allah yadda Allah ya kyautata maka. Wannan dukiya da kake da ita, ba za ka kwashe ta ka tafi lahira da ita ba. Ba za ka kwashe ta ka tafi lahira da ita ba. Ka yi ƙoƙari ka gina abin da zai amfane ka. Ka yi ƙoƙari ka gina abin da zai amfane ka. Kar ka yi farkar jaji wa kuɗi. Kar ka yi farkar jaji wa kuɗi. Ko kuma waɗanda kuke masu ƙananan ƙarfi, wannan na cike a cikin al'ummarmu. Rannan muna magana, Alhaji Aliyu anan ya tashi ya yi magana, kuma gaskiya ne. Wani za a taimake shi, abin da aka taimake shi sai ya ɗauka ya sayar. Me yasa? Saboda ya saba karɓan kuɗi a hannun 'yan siyasa. Yana ganin yanzu shi ɓata lokaci ne ya je ya yi faci, ko da kuma ba shi da abin da zai yi. Yana gani ɓata lokaci ne ya tuka keke napep ko wani abu. Sau da yawa akan taimaki mutane da abin da da su yi, sai mutum ya ɗauki abin da aka taimake shi sai ya je ya ɗauka ya siyar da shi. Yana faruwa ko bai faruwa? Yana faruwa. Yana faruwa. Sau da yawa akwai waɗanda suke da hali suna so su taimaki waɗanda ba su da shi ɗin, amma waɗanda ba su da shi ɗin sai ya zama suna ha'intar su, suna cutansu. Yana faruwa ko bai faruwa? Yau fa ya kai matsayin da masifar da muke ciki, ka kira mutum da ka taimake shi, kai ne da ka taimake shi, a wajen taimakon san sai ya cuce ka. Inda katangarsa za ta faɗi, ka ce mishi je ya yi lissafin blok da za a gyara da kaza kaza kaza, yana da wahala ya kawo lissafin bai shirya rashin gaskiya ba. Shi fa za a taimaka. Inda zai ce ɗansa ba shi da lafiya ko matarsa ba lafiya ko shi ba yi da lafiya, a ce to bari a taimake shi wajen ɗaukan nauyin wannan jinyar, sai ka samu yana cutan masu taimakonsa. Ba fa ajiya ba, ba fa amana ba, shi da a taimaka, amma bai bar cutan mai taimakonsa ba. Mun karanta da ku, kyauta a ɗauki kyauta a baka, in sai da ka takura wadda ya baka kyautan, Annabi ya ce Allah bai zai sa mata albarka ba, ina kuma abin da ka cuce shi. Kyauta in sai da ka matsa mishi lamba, sai da ka takura shi, ba a daɗin rai ya ɗauka ya baka ba, Annabi ya ce ba da a sa ma abin albarka ba, to ina kuma ɗungurungum kuɗin ma zalunci kai. Yana daga cikin abin da yake wahalar da jama'ar mu. Wato wata ƙa'ida Ubangiji ya ajiye akan harkar kasuwa, harkar sana'a, mai gida da yaron gida, duk abin da za a yi neman kuɗi ne ko wata harka ne. Allah ya ce, hadisul kudusi, ana thalithu sharikai ma lam yakun ahaduhum al-akhar. Allah ya ce ni ne na ukun mutum biyu da suka haɗu da su nemi arziki. Idan muka haɗu da kai za mu nemi arziki, na saya ma keke napep, kai kuma za ka yi aiki da shi, ko na saya ma mashin ko mota, ko na ajiye ka a shago, ko na ajiye ka akan wata kasuwa. Allah ya ce to ni ma dan sa hannun jari na a cikin harkar. Amma sharaɗi ya ce malam ya kun ahaduhum al-akar, matuƙar ɗaya bai cuci ɗaya ba. Daga zaran ɗaya ya cuci ɗaya, mai mashin ya cuci mai mishi aiki, ko mai aiki ya cuci mai gidansa, Allah ya ce na fita a harkar. Shi yasa duk inda aka fara ta galibi sai kaga a wahala ake kare.
Duk lokacin da ka je ƙarƙashin wani za ka nemi naka, idan abin da yake baka ya kasa, ka gaya mishi ya kasa. Ka gaya mishi ya kasa, kar ka ɗauki dukiyarsa bai sani ba. Wannan dukiyar bayan ba za ka more ta ba, naka ma in ka nema wannan hauɗin zai bi naka. Ba zai yiwu ka ɓata dukiyar wani kai kuma ka je ka gina taka ba. Idan abin da yake baka ya kasa, ka yi bayani ya kasa, a gyara a gyara, ka ci gaba da tsare mishi amanarsa, shi kuma ya baka hakkinka. Ko kuma mawadata da kuke ɗora jama'a akan ayyukanku da dukiyarku, ku ji tsoron Allah. Za ka samu mutum shekara 20, 30 wani yana mai hidima akan dukiya, amma har yanzu wadda yake mai hidiman bai fi ƙarfin rigan sawa ba. Kullum a galabaice, ya gagara ya taimake shi. Wani hakkokinsa ma sun gagara fita. Mutane mu fa sukan zo, ya je ya sa a zana mishi gida, ya kira leburori a zo. Idan ana bukatan tirela na siminti, zai sa a zo da tirelan a sauƙi, amma sai kaga suna rigima akan kuɗin ma'aikata, sai gagara ba su hakkinsu. Idan sun ce kwano ya ƙare ko tiles ya ƙare ko abu kaza ya ƙare, yanzu zai sa a kawo wannan abun, amma hakkinsu sai kaga da ƙyar yake fita. Yaushe wannan abun zai maka albarka? Ba zai yiwu ba. Rayuwar al'ummarmu tsari muke buƙata, tsari muke buƙata. Ba za mu taɓa tafiya akan abin da yake daidai ba sai mun riƙe gaskiya. Daga lokacin da mutum biyu suka haɗu za su yi wata harka, wannan harkan Allah ba zai albarkace ta ba matuƙar ɗaya zai dinga cutar ɗaya, matuƙar ɗaya zai cuci ɗaya. In kasuwa ce, ba za ta yi albarka ba matuƙar za ka cuci yaron gidanka ko yaron gidanka zai cuce ka. Saboda haka yanzu daga inda mai gidan ya ɗauki yaro ya sa shi a shago, kafin wata 2, 3 yaron ya sayi waya ta 80,000, kuma da kuɗin ogansan mai gidansan zai ɗauka ya saya. To mu ji tsoron Allah, kuma mu yarda cewa mu al'umma ce masu karɓan canji. Mu al'umma ce masu karɓan canji. Ya zam mu al'umma ce wayayya. Idan mutum ya fahimci musulunci, ƙarya ne wani ya ce mishi bai waye ba, don ba wata matsala da zai ɗaga a duniya baka santa ba. Yau fa ya kai ma dokto, yau fa ya kai mutum ne mawadaci a garinku, a garinku in banda wawaye, wai ya karye ana mishi dariya. To yaya da a yi ɗan garinku ya karye? Mutane mu har suna fata abokan sana'ar su, kasuwansu su karye. To ina wayewa an? Ka faɗi ina wayewa ga wadda yake fatar makwabcinsa a kasuwa ya karye saboda ya ɗaga shagon sai sayar, shi ma ya saya. Ina wayewa a nan? Ina addini a nan? Yaya wani zai karye a ce yau ya kai ma ya ɗaga shagonsa ya sayar, ku koma gefe kuna dariya? Ina wayewa a nan? In ya karyan, kuɗin da ya karyan za a ɗauka a baka ne? Idan ya karyan, kai cinikinka sai ya ƙaru? Rashin wayewa ne da rashin fahimtar addini. Kowa da arzikinsa Ubangiji yake kawo shi duniya. Kowa da arzikinsa yake zuwa. Ku dinga ma junanku fatan alkhairi, ku dinga addu'a ma junanku. Addu'a a bayan ido, Annabi ya ce Allah yana amsa ta. Duk lokacin da na tsaya na maka addu'a baka san ina yi ba, addu'ar Annabi ya ce Allah zai karɓa ya biya maka buƙata. Ni ma za a ban kwatankwacin abin da na maka addu'a. Haka kai ma in ka mini. Karka yadda Allah ya azurta wani ko ya wadata wani ka ji bakin ciki a ranka. Ka san wata tana nan a cikin gida, ko zani wata 'yar uwarta ta canza yana ɓata mata rai. Inda wanta zai sayi zani ya aika mata, to ganin wacce ta mallaki zanin ita kuma za ta kwana da bakin ciki. In ta ga wannan ɗin da keken ɗinki, za ta kwana da bakin ciki. Wannan wace irin fitina ce? To mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, mu tsaya akan abin da shi ne ya dace, shi ne ya kamata. Kuma ka duba zubi irin na Alkur'ani, kaga ayoyin da muka karanta wadda har muka yi muhadara a kai na neman abun kai ne da cin halal ko? To yanzu kuma ayan da za mu shiga shine hana shaye-shaye. Ka duba Alkur'ani.
Domin in ba a bar shaye-shaye ba, wannan abin da duk muke faɗa ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya samu duniya, lalacewarta ya fi lalacewar da yau muka yi, amma da yake sun yadda su al'umma ce masu karɓan canji, a ƙaramin lokaci suka zama abin sha'awa a duniya. To mu ne duk lokacin da muka yi karatun nan, kowa zai zaɓi abin da ya mishi ne ya aiki da shi, abin da bai ga dama ba ya aji. Haka ne, abin da ya ga dama ya yi aiki da shi, abin da bai ga dama ba ya yi watsi da shi. Allah ya sa mu dace. Arama sai Allah ya ce.